الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. Mun da kan karatunmu na kitabu Bulugul Maram na al-Imam al-Hafiz Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Muna cikin kitabut tahara, babu wato babin da ke magana kan abin da ke warware alwala da kuma cewa cin naman dabbobi da yake a da cikin hukunce-hukuncin da malamai suka yi saɓani a kai, ko nuska aka yi ko daga baya an rage rangwame ne, akwai alwala cewa in an ci naman dabbar raƙumi. Ijma'in malamai, mutum ya ci naman rago ko naman akuya ko a daɗin ma ba wani alwala kansa, amma naman raƙumi shi wannan kam lallai hadisi ya zo, har suka zo alwudu mimma massatin nar ko la wudu ala ma massatin nar au kama kalu. To shine muke kai. Akwai hadisin Jabir dan Samura radiyallahu anhu cewa an Jabir ibn Samura radiyallahu ta'ala anhu anna rajulan sa'ala nabiy sallallahu alaihi wasallam atawaddau min luhumil ganam, qala in shi'ta, atawaddau min luhumil ibli, qala na'am, akhrajahu Muslim. Wannan hadisi daga Jabir dan Samura, Allah ya kara masa yarda, ya ce wani mutum ya tambaya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, in na ci nama akuya ko na rago zan yi alwala? Ce in ka ga dama. Ya ce a tawadda min luhumil ibli, in na ci naman raƙumi fa? Ya ce ƙwarai za ka yi alwala. Wannan Muslim ya rawaito shi. Shi Jabir dan Samura alkunyarsa Abu Abdullahi, waɗansu malaman suna ce Abu Khalid Al'amiri, wato dangin Sayyida Saudatu bintu Zama Al'amiriya kenan. Sannan a ƙarshen rayuwarsa a Kufa ya zauna, ya rasu hijira shekara 74 a nan Kufa ɗin, wani suka ce 66. To cewa wannan mutumi ya tambaya zan yi alwala in na ci naman akuya ko naman rago, alaihi salatu wassalam ya ce in ka ga dama in shi ta. Na yi alwala in na ci naman rago? Ya ce ƙwarai kuwa. Da Muslim ya rawaito. Har yanzu Abu Dawud Sijistani da Imamu Tirmizi a cikin Ashabu Sunan da Ibn Majah su ma sun rawaito irin wannan hadisi daga Sayyidina Bara dan Azib, Allah ya kara masa yadda, cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawadda'u min luhumil ibli wa la tawadda'u min luhumil ghanam. Ku yi alwala in kun ci naman raƙumi, amma in kun ci naman akuya da tinkiya ko rago kenan da bunsuru ba sai kun yi alwala ba. Al-Imam Ibn Khuzaima yana cewa ban ga saɓani tsakanin malamai cewa wannan hadisi na Abu Dauda As-Sijistani da Imam Tirmizi da Ibn Majah cewa ingantacce ne ba a wajen malaman hadisi ta wajen naƙali, saboda adala na surwatu na hadisin. Ana gane wannan? To da wannan hadisi na Bara'u da na Jabir, ba Ibn Abdullah ba, Ibn Samura, yawanci Jabir ibn Abdullah ya fi shahara, da yake yana cikin al-muksiruna fil hadith, sahabban da suka yi riwaya hadisi fiye da 1000. Ka'ida in baka rawaita ya kai 1000 ba, kai ba muksir ba ne. Su ne guda bakwai: Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, Anas dan Malik, Ummina Aisha, Abu Sa'id al-Khudri, Jabir dan Abdullah al-Ansari, Abdullah Ibn Umar, Ibn Abbas shine mai 1660, Ibn Abbas kenan. To duk waɗannan sun rawaita fiye da 1000. To shi yasa Jabiru ya fi shahara wajen riwaya. In an ce Jabiru aka yi shiru za a ɗauka shi ne. Yawanci an ce an Jabiru radiyallahu anhu to shi kenan, amma in yi da rarrabe ya ce Jabiru bin Samura. To da hadisinsa da na Bara'u dan Azib, Allah ya kara musu yarda, wanda ashabu sunani suka rawaito, in ka cire a wato Nasa'i, ashabu sunan al-arba. To shine Al-Hafiz Ibn Khuzaimah ya ce lam ara khilafan bayna ulama al-hadisi anna hadha al-khabar sahihun. Ana ganewa min jihatin naqli kenan, saboda adala Na su naƙala na hadisin wanda suka rawaito shi. To da shi suka dogara wayannan hadisai biyu kan cewa duk wanda ya ci naman raƙumi to fa sai ya sake alwala ya yi sallah. Ana gane ma? Wannan kuma a cikin malamai har yanzu ashabul hadisi, Ahmad ibn Hanbal ra'ayinsa kenan, Ishaq ibn Rahawayh ra'ayinsa kenan, Ibn al-Munzir ra'ayinsa kenan, wato ta wajen fatawa. Imam al-Bayhaqi, Abubakar al-Bayhaqi, shi ma wannan ra'ayin shi ya zaɓa. To yawanci ahlul hadis da wannan suka dogara. Dama mun san meye mawqifin ahlul hadis. Ana ganewa? Matukan akwai wani asar ingantacce to ba ijtihadi, la ijtihada ma annas. Haka Ahmadu ibn Hanbal ya tafi, haka yawanci waɗanda suke da wannan ra'ayi suka tafi. Su da su, in ba ku manta ba karatun ƙarshe da muka yi, suna kallon juna ne da malaman ashabul ra'ayi, fuqaha ahnaf kenan. Ana ganewa? Wato malaman Hanafiya da yake shehinsu ya tafi cewa, kuma zamanin shehinsu Abu Hanifa ba a tattara hadisan da yawa wuri guda ba. Ka dubi babban malami irin Abu Hanifa, malami na nunawa a duniya, amma da yake lokacin ba a tattara hadisai wuri guda ba, duk abin da aka rawaita wurin sanarwa bai kai hadisi 100,000 ba. Ana magana wuraren 70,000 zuwa 80,000 ne. A lokacin da Maliku, da yake sun yi zamani ɗaya, girma Malik da 'yan shekaru, shi an haife shi ya ta shekara 80, Maliku kuma an haife shi 93, ya ba shekara 13. Da haka shi tabi'i ne. In an ce alimamu tabi'i ko suka ce alimamu al'azam, to da shi suke nufi yawanci, shi Abu Hanifa, saboda shi kaɗai ne a cikin su shahararru guda hudun ya ga sahabbai. To Maliku kaga ba wuce 100,000 abin da aka rawaita ba. So zamaninsa sun fi amfani da ra'ayi, wato su istinbadi akan iya abin da suka rawaita, saboda gudun karɓar hadisin ƙarya. Kuma Imamul Bayhaqi ya rawaito wannan a matsayin mawqifi ne na dukkan ashabul hadis. Ra'ayinsu kenan cewa duk wanda ya ci naman raƙumi ba zai sallah ba sai ya alwala, saboda wannan hadisai guda biyu na Jabiru dan Samura da na kaga ai na akuya cewa in shi ita ko ana Jabir, amma na raƙumi cewa na'am, wanda Muslim ne ya rawaito, ya ma fi na Bara'u din wajen ƙa'idodin riwaya na Muslim, tunda yana gaba da ashabu sunani. To wannan kenan. Har yanzu an rawaito wurin Shafi na ta in sahal hadisu fi luhumil ibli qultu bihi. Dama idza sahal hadisu fa huwa mazhabi. Wannan mawqifin Shafi ne kullum. In dai hadisin naman raƙumi na inganta, to ra'ayi na kenan, ni ma shi na faɗa. To Imam Baqi yana cewa to hadisai guda biyun nan dai su inganta, da na Jabiru da na Bara'u. Sa'an nan da yawa akwai malamai kuma tun daga kan sahabbai da suka tafi saɓanin wannan ra'ayi har kan tabi'ai. Ana ganewa? An rawaito ra'ayin saɓanin haka daga Shafi'i da Abu Hanifa. Wana Shafi'i ya ba da fatawa cewa in mutum ya ci naman raƙumi alolansa ya bai warware ba, amma in hadisin luhumul ibil ya inganta to qultu bihi, ma'ana na janye wancan ra'ayina in na sharaɗi ne ko. Shine shi Abubakar Albayhaqi ce ya ko sun ko inganta hadisai biyun nan kam. To menene hujjar Ahnaf da wasu cikin Shafi'awa wajen kin amfani da hadisin akli luhumil ibli ɗin nan cha yanqudul wudu'a? Suka ce wayannan hadisai guda biyu mansukhan, an musu nuska da hadisin da yake cewa innahu kana akhiral amrayni minhu adamul wudu'i mimma massatin nar, wanda shi ma ashabu sunan al-arba da Ibn Hibban sun rawaito. Ƙarshen abin da aka rawaita cikin lamura guda biyu Daga ma'aiki alaihi salatu wassalam, duk abin da ya soyu a wuta, ana ji, to dan an ci ba za a yi alwala a kai ba. Ana ji ko? Ba ku cin ɗanyen naman raƙumi, dole sai ya sha wuta. To Alhafiz al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala ya ce da'awan nuska akan wannan ƙadiyar fa ba zai yi ba, bai inganta ba. Sai dai saboda wannan in dai wannan asarin na ƙarshe shine nasiki, bai cika sharuɗan zama nasiki ba, saboda amini mimma masatin na duk abin da wuta ya sha ba. Wancan kuma ya kasa sai naman raƙumi ya ware, kuma an san hamlul mutlaq alal muqayyad ake. Ana ganewa? Ma'ana a nan wurin mutlaƙin ya ce duk abin da wuta ya shafa, wannan kuma ya ware. Da haka wanda ya ware shi ne za a ɗauka a matsayin muhukami, hukuncin da ya ware shi za a amfani da shi, ba wanda ya game ba. Ya ce wa zalika khasun wal khasu muqaddamun ala al-am. Wannan khasi ne, khasi shi ake kaddamarwa kan ami, shi na umarnin alwala ga wanda ya ci naman raƙumi. Da haka dole ne taqdimul khasi ala al-am mutlaqan a wajen Shafi'awa irin su Nawawi. Nawawi ba Shafi'i ne, malamin hadisi ne, amma na cikin fitattun malaman Shafi'iya. Za ka ji yawanci a cikin Minhajul Muslim fi Sharhi Sahih Muslim yana cewa qala a'immatuna ash-Shafi'iyya, shugabanninmu na Shafi'a sun ce kaza. Mutlaqan, ko da taqaddama al-khassu aw ta'akhkhara, ko da shi khasin shine a gaba ko shi zuwa ƙarshe, su ana idlaki. Su kuma sauran malamai masu ra'ayi a usulul fiqh cewa duk asarin da ya zo a ƙarshe shine muhkami, wanda ya gabace shi ya zama mansukh itlaqan, sawa'an kana mutlaqan aw khassan. Ana ganewa? Ko da hukuncin mutlaqi ne ko khasi, dole shine ƙarshen umarni. Dan mai magana nan ya san yayi magana a baya. Shi a Sharul Hakim ya san yayi magana a baya kan yadda shi hukuncin zai kawo sabon hukunci. To shine ki matsala ce khilafiya tsakanin malaman usulul fiqh, sai mun fahimci ta haka. Sannan kuma yana da ra'ayin cewa, sannan kuma akwai cewa ai alwalan ma ana son tanzif ne, wato tsafta ake so, saboda gasul yadi li ajli zuhuma, a wanke hannu saboda maiko maikon nan da hamamin nama, ana ji hamami, wato saboda zuhuma irin tashin abu na hamami na nama ɗin, ana ganewa? Yawwa, dole ya kamata a wanke shi kan a shiga sallah, kamar yadda ya zo fil wudu'i min laban, cewa in an sha nono ayi alwala, ya zo a riwaya, saboda ma anna lahu dasaman, saboda yana da mai. Nono yana da mai a kan shi, a gane? Karka je ka sha yogurt, ba irin nonon su alin boci ne dama ake cewa alin soroko, su ne masu kora shanu. To irin nasu ne wanda yanka sha za ka kurkure baki. Bai da nasu na da mai kwai na shanu, amma yogurt akan bai da, yana da mai kuwa?
Akwai, akan cire shi. Amma bai kai na
Bai kai na kindirmo ba gaskiya. Ko? Shi ko kamar milk bai da shi ma. Ko milk ma na da shi. Yana da mai ko. Creamy ma suke ce masa. Yana da shi ƙwarai kuwa. To anyway, saboda yana da mai a ciki. To amma abin da ya zo a nono shine at-tamadmud min shurbihi, kurkure baki. Ba dole alwala ba. Sannan waɗansu cikin malam fuqaha sun tafi kan cewa annal amra, ana ji ko?
Cewa fil wudu'i min luhumil ibli al istihbab ne. Umarnin cewa a sha nono, a umarnin cewa ai alwala in an ci naman raƙumi istihbaban ne, ba ijaban ba ne, ba wajibtawa ba ne. Amma kuma ana ganin wannan ya saba zahirin umarnin, tunda a hadisin Muslim cewa na'am. Wancan ya ce in shi ta ko na naman tumaki da awaki, amma wannan ce kuma a tawaddo min luhumil ibli qala na'am. Kuma yuhmalu al-amru ala zahirihi, in dai ba ko ta karina da ta nuna cewa a yi sarfinsa daga zahiri zuwa wani ma'ana daban ba. To wannan kenan. Amma ittifaƙin malamai, nama akuya, kamar yadda na faɗa ba shi wannan da na rago da wannan shi, layan taqidu bihi wudu, alwala bai warwarewa da shi. To wannan kenan. An rawaito har yanzu in irin wannan ne kamar na nonon da muka faɗa, Umar ɗan Abdulaziz cikin khulafa'u, ka san khalifa ne kuma shehin malami, ya yi karatu a Madina tun yana yaro a hannun manya-manyan shehanan tabi'ai, su Dawus ibn Kaisan manyan malamansa ne su da sauransu. Har ma malamai na cewa lokacin yana matashin ɗalibi ya tasirantu da aƙidar kakanninsa na nasabanci. Me nasab? Me muke ce masa nasab? Alama, me nasab? Kada ya tafi nasab da sadi. In an ce nasab, me ake nufi? In an ce mutum nasibi ne, me ake nufi? Nasibi shine makin Ali ibn Abi Talib da yayin gidansa, kamar da Rafidi kuma a ce dan Shi'a, eh. To yana da aƙidan nasabancin nan na Banu Umayya ya yi tasiri a kansa. Yana rana ya taso gidansu ya ji ana sukan Ali ibn Abi Talib da yayin gidansa ana wannan. Wata rana sai malamin sa shi Ibn Kaisana, Salih ibn Kaisan nake nema, na ci Dawus, ana ji? Salih ibn Kaisan sai ya ji labarin ya faɗi wata magana wadda bai kamata a faɗa ba dangane da Ali ibn Abi Talib. Ma'ana abin da ya ji a gidansu ana faɗi, shi ma mai sai yasa aka kira. Da ya zo gaishe sai ya ɓata rai kawai da kai sake da kai da kai ci aka makalla wani laifi ne mai nayi. Sai ce mata samita annallaha qad sakhada bi ahli Badrin ba'da an radiya anhu. A ina ka taɓa ji Allah ya fishi da mutanen Badar bayan ya ce ya yarda da su? A ina ka ji wani ya baka fatawa? Sai ya ankare. Wato karamar miza ta Ali ibn Abi Talib shine akalla shi ahlu Badr ne. In wannan kawai ya isa yasa a kame baki misali. To shine daga lokacin sai ya canja tunani, daga ya zama ya saba wa Banu Umayya ta iyayen shi da dangin shi wajen kan Ali ibn Abi Talib, wanda shi ne ma daga baya da ya zama sarki musulmi ya tsaye da zagin sa akan mimbarorin musulunci. To Umar dan Abdul Aziz kana tawaddau min akli sukar, in ya ci suga, in ya sha suga, yakan yi alwala, ba kurkure baki kawai ba. To an san wannan istihbaban ne. Sannan wannan hadisin na Muslim na Jabir dan Samura ya nuna mana mene? Halaccin yin alwala kan alwala. Kun san da a musulunci duk sallah sai an mata alwala, ko alwala bata kare ba sai ka saki. Sai ran da aka yi Fathu Makka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda aka shigo gari aka yi sallah azhar, yayi la'asar, yayi magriba, isha da alwala guda ɗaya, bai ƙara wani alwala ba. Sai Umar ya ce, ya Rasulullah, yau ka mana abin da ba mu taɓa gani ba, da alwala ɗaya kai sallolin nan duka. Sai ce amdan fa'altu, da gangan ko ne dai in gwada muku hukuncin a yanzu mutum yana iya alwala sallar da an yi shiru da karatu ya wuce jama'a. Yasa ba a zura annabi a ido a yi shiru, Dole a nemi ƙarin karatu. Sai Allah ya saka Ummu na Aisha da alheri. Ba taɓa ɗalibar ilimi a duniya har ma da lahira da aka rawaito wacce duk abin da ta gani sai ta tambaya ba, tare da duk mata ne suna da wannan halin. Akwai wacce ma take ja da shi ma wajen ta ma'anan ta ce bayan kuma a ce an ce kaza, ya ce menene wanda ya kaza da kaza ba zai je wuta, zai je aljanna. Sai da Hafsa ta ce, ya Rasulullahi, bayan ga Qur'ani ta wa minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, ya zaka ce wani ma ba su biya ta wuta ba, wuta ba ta shafe shi ba? Qur'ani ce ba wani a cikin ku sai ya biyo ta wutan nan. Wannan kana ala rabbika hatman maqdiyan, wannan ya tabbata dole ne sai ya faru, hukunci ne wanda an gama tabbatar da shi. Sai annabi ce to baki ji a gaba ya ce sun mai najin lajina ta kawo wani zurrin zalimi na fiya jusiya, zan tsaye da masu Allah mu bar rago a durƙushe a cikin wuta jusiya. Wa tara kullu ummatin Jasiya, kullu ummatin. To shine jusiya anan, za a basu a gurfane cikin jahannama. Ana ganewa? To haka dai a dalilin wannan har Qur'ani ya sauko, innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubaduna. Kaga dalilin ta ja din ne wannan ta sauko. To ba maganan wai su bi ta wuta sannan su ji aljanna ba, anin nari ma mubaduna. Innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha, ai anin nari mubaduna, ko kusa ba maganan wai su biyo ta ciki sannan a tsayar da su ba. La yasma'una hasisa, ba maganan bi ta cikin wuta ba, ƙaraji ƙaran wutan ma ba su ji ba, ba su ji ko motsinta ba. Suna ina a lokacin da ake gasa mutane? Wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Suna nan khalidun fi maza fi mashtahat anfusuhum, suna dawwame a cikin abin da ransu ke so. Ba a taɓa son zuciya na halal kamar wannan ayar. Abin da rai ke so ba kawai za a aikata, za mu a dawwama ciki. La yahzanu wal faza'ul akbar, babban firgici na tashin alƙiyama ba zai sa su cikin baƙin ciki. Wata talaqahumul mala'ika, mala'iku ke taryan su ce mene? Hadha yawmukum allazi kuntum tu'adun. To kaga da ta jani wannan ayar cikin Anbiya ita suka ana ganewa. To akan samu irin wannan, sukan tambaya. Sai da Ummu Salama bintu Abi Umayya al-Makhzumiyya, wacce bayan mijinta ya sha da Abu Salama Abdullahi dan Abdul Asadi, shi ma al-Makhzumi, dan baffanta ne, auren dangi suka. Da ya rasu ta idda ta yi ta kaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. To ita ma a dalilin ta an samu irin wannan, ya Rasulullahi, mu me yasa bana jin sunan mata a jihadi? Kullun sai maza sai maza. Tambaya ɗaya ta yi, amma ayoyin da suka soko ba aya ɗaya ba biyu ba. A dalilin wannan fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min zakarin aw unsa ba'duhum min ba'd ba'dukum min ba'd. A dalilin ta wannan aya ta sauka. A dalilin ta har yanzu wala ta tamanna ta sauka, dalilin wannan tambaya ɗaya. Ma faddala bi ba'dakum ala ba'd lirrijali nasibun makta walin nisa'i nasibun maktasabna fasa Allah bin. A dalilin har yanzu aka sake innal muslimina wal muslimati wal mu'minina har zuwa wazakir Allah kasira wazakirati. Na nuna a sahu ɗaya haka a jere suke a martaba, ko da a sallah ba su jera ba, a martaba haka suke. To wannan kenan. Sai ya zama ya halatta jaddada alwala akan alwala. Ana ganewa? Ba laifi ba ne, amma ko an yi sallah da alwala ɗayan ma ba laifi ba ne. Amma kai alwalar da baka ibada a ciki ba fa, kar a manta. Kawai kai alwala saboda arhar ruwa, kan kai wata ibada ka sake wata, wannan makaruhi ne. Kai alwala baka ce wa Allah komai ciki, ko raka'a biyun nan da ake na gaida Allah baka yi ba, kawai sai ka sake wani alwala, to zai zama kamar wasa da ba. Gara dai kai wata ibadar ko alwalan bata kare ba ka sake alwala, wannan ba laifi. To shine na ganin lokaci da ba mu biyu ta wuce, ko za mu tsaya nan saboda mu samu sallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma wal barakatuh. Akwai tambaya? Na'am.
Menene hukuncin mijin da ke cewa matar shi karuwa?
A'udhu billahi, kazafi ne ya mata, kuma tun da shi mijinta ne hukunci ya canza.
Saboda kalmar karo yana nufin mata mai bin maza tana lalacewa da su, tana karɓan kuɗi. To in koyi mata wannan zargi, dole sai an je kotu, ya kawo shaidu guda huɗu. In bai kawo shaidu guda huɗu ba, ana gane wannan, sai shi kaɗai ne shaidan haka take, to ya zo ya yi rantsuwa sau huɗu, billahi lazi la ilaha illa huwa, ya rantsi da Allah ya ganta tana kaza da kaza da kaza, tana aikata barna. A na biyar, wal khamisatu kenan, hukuncin liyani, ya ce Allah natullahi alai in kana min al-kadhibi, la'anar Allah ta sauka kansa in ƙarya yake mata. Sai a jiyo da rantsuwa kanta. Ita ko ta rantsuwa sau huɗu, billahi lazi la ilaha illa huwa, ya ganta tana. A na biyar, a ƙarya ne, ƙarya ke mata, bai ganta. A na biyar ta ce fishin Allah ya sauka kan da in gaskiya ne. Ana gane wannan? Shine kawai, sai kuma raba auren su har abada, ba aure tsakani. Akwai bambanci tsakanin ya gaya wata mata da ya gaya matarsa. In ya ga matarsa, sai dai li'ani zai raba su. Ya zarge ta da laifin da bai da shaida. In yana shaidu ya kawo, ya kawo ba shi kenan. Damu wala mai kullum shuhada illa anfusuhum ne. Sannan li'ani, in bai da shaida sai shi kansu, ba su da shaidu sai kansu, to fa shahadatu adim arba shahadatin billahi. Wannan shi ne, Allah ya sauke.
Ya ce kamar bambanci tsakanin naman raƙumi da naman tumaki ko abin wannan an ce ba za a yi alwala ba, wancan kuma to akwai wani abu ne wanda kuma yake da shi na musamman ko?
Wallahi Ba wani abu takamamme in banda a wancan lokacin ka san naman raƙumi in ka lura ya fi na akuya da na rago wannan maiƙo ɗin da danƙo da waye-waye, watakila in har wannan ne sababi. Ka gane, kaga akwai ahkam ma'qula, akwai ahkam gairu ma'qula wanda na ta'abbadu biha. Ka gane, ba yi mun fahimce su ba. Akwai hukunce-hukuncen da an san ga hikima, waɗansu kuma sai dai malamai su yi ta hasashe. Ka ga wani ya faɗi hamamin nama, waɗansu sun faɗi romo, an faɗi maiko, an ba abin da ba a faɗa ba, amma duk hasashe ne. Ka gane? To shi ne.
Banda naman raƙumi da shi da nono, akwai kuma wani abin da ya ci?
Sai dai ko irin na tanzif da aka ce Umar dan Abdulaziz in ya ci sukari masa ya alwala maimakon kurkuren baki. Amma abin da yake waridi a nasi shine kurkure baki in an sha nono, ba wai alwala ba misali. Shine ya tabbata. Allah, akwai tambaya?
Mutum zai iya haɗa iyalansa su yi sallar tarawih a gida?
Yana iyawa, yana iyawa.
Ko da yara ƙanana?
Duk yana iyawa. Abin da sa kawai ba a fai ƙarfafa wannan, kar masallacin duk ya kwashe ba jama'a, kowa ya zauna da iyalansa. Ya shi yasa aka sai ɗabi yara maza su tafi, shi kowa ta su fi daga cikin gida, illa su kana kaiwa shi ne, ko kuma kowace ta yana ta a gida ba fita. Saboda amma in za su je kuma kar a hana su. La tamna'u ima Allahi masajid Allah wa buyutuhunna khairul lahum. Kar kwana bayin Allah mata zuwa masallatayen Allah, amma da su zauna a gida ya fi musu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا جاسم ولا عبد العزيز سبحان ربك.